Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 51 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinji, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kan ta isa gida bashi ne ya kira ta, ta duba wayar ta zura mata ido. Sai da ta kusa yankewa ta ɗaga tana haɗiye abin da ya taso mata. "Ki same ni a inda muka saba haɗuwa," ya faɗa. Yana kaiwa nan ya katse. Sai da ta yi murmushi ta bi inda ya saba sayan kayan mayen shi ta saya. Ta buɗe mota ta zuba magungunan da ɗazu ta saya a kemis. Sai da ta tabbatar ya narke ta mayar da murfin ta rufe ta nufi hotel ɗin. Yana kwance daga shi sai boxer ta shiga, fuskar ta a murtuke yadda ta saba a kwanakin nan da yake mata dole. "Amarya," ya faɗa cikin shaƙiyanci yana wata kalar dariya. Jefa mishi robobin ta ya tafi. Ya yi mamaki sai dai bai ce komai ba. Sai dariya da ya buɗe ya tittilawa a cikinsa. Kan ya janyo ta a jikin shi. Bata yi musu ba suka sheƙi su, bacci mai nauyi ne ya ɗauke shi. Bayan ta jijjiga shi ta ji shiru, ta zaro wayar shi ta shiga ta goge layin Aliyu, shine abin da ta fara yi. Ta shiga hakan Google ɗinsa duk ta goge. Kan ta shiga hotuna da videos ɗinta ta goge su daga waya. Tana murmushin nasara ta jefa mishi wayar ta miƙe tana dariya. Yanzu sai in ga ƙarshen barazana, mugu kawai azzalumi. Daga nan ta fice daga ɗakin hotel ɗin, hankalinta kwance, ranta kuma fes. Kanta a kife jikin Ka'aba tana da ƙarshe don daga nan za su bar Maka. Shashsheka take ta ja addu'o'i sosai. A hankali kan ta ɗago fuskarta ya sauya sosai, idanuwanta sun kumbura, alamun yawaita kuka. Daga shigowar ta Saudiya zuwa yanzu. Mama ce ta janye ta don zazzaɓi ne a jikinta sosai sai mura da take yi. Ji take kamar kar ta tafi, tana jin yaƙini a ranta na Allah ya riga ya amsa addu'o'inta. Sakaiwa haka take jin ta da zuciyarta har suka fice, hawaye bai daina zubo mata ba. "Afnan, kukan nan ya isa haka. Baki ji yanda jikinki ya ɗau zafi ba ne? Kina so mu koma a maimakon ki shiga hidimar biki kuma sai ki hau jinya ko?" Sam ba ta so ta ji zancen bikin nan. A ranta yake tsaye mata idan ta tuna waya lokacin tarewarta da Jawahir ma za ta tare a matsayin amaryarta, sai ta ji kamar za ta mutu. Takan tambayi kanta me yasa bata ji haka akan Zulfa ba ko kan ta shiga gidan Tahir. Wani lokacin takan ba kanta amsa da saboda Zulfa mace ce iya mace mai haƙuri da kawaici, sannan tana son ta tsakani da Allah ba kamar Jawahir ba da take da mugun tabo a rayuwarta. Sai take jin ina ma Aliyu wata zai aura ba Jawahir ba. Ƙila da ta samu sassaucin kishin da take ji kamar zai hallaka ta. Ta yi wa Allah magiya akan ya sassauta mata ya bata ikon juriya idan har Jawahir ɗin alkhairi ce a rayuwarsu. Abin da yake ƙara saka zuciyarta cikin ƙunci, Aliyu tunda suka zo so biyu ya kira ta, nan ma yana jin lafiyarta shikenan. Duk da ta san ya yafe mata, ta sani kuma yana son ta, amma har yanzu bata san me yake ran shi game da zamantakewarsu ba. Allah ya gani tana jin son shi da kewar shi kamar zai halaka ta. Har da sassaucin wannan ƙauna da take mishi ta nema a wurin Allah. Dan tabbas wata rana zai iya fasa zuciyarta. A haka suka bar ƙasar Katsina za su sauka don Walida da su Gwaggo duk suna Katsina. Wannan karan har da iyalan Kawu Habu. Da yake Dadi ya nemi da Aliyu ya ba su ɗakuna biyu da falo ɗaya a yi wa ‘'yar jere. Sai aka taho da kayayyakin gidansu na Katsina. Aka shirya komai a nan ɗakin ƙasa. Ɗaya da na sama ya ba su, sai falon ƙasa. Mama ma ba komawa gidan za ta yi ba, ita ma bayan bikin za ta tare gidan Dadi, ita da ɗiyarta Walida. Jawahir kuma ya ce a Katsina zai kama mata gida saboda karatunta. Aliyu ya ɗaura Jabir akan kula da gidan da komai nasu, tunda shi ya ce ba yanzu zai zo ba sai satin bikin. Sun sauka sun samu tarba daga 'yan uwa da abokan arziki. Gidan har ya yi musu daɗi saboda dangi da suka samu cike. Wasu daga cikin manyan 'ya'yan kawu matan duk sun yi aure su ma da nasu iyalan.
Walida ce ta shirya musu abinci na musamman. Afnan a ɗakin mama ta sauka, bata ma kai ga cin abincin ba sai ga Khadija. Rungume juna suka yi cike da kewa. Har dare Khadija na tare da ita, sai bayan magariba maman Khadija ta kira mama akan tana son aron Afnan dan za ta tura su gyaran jiki da Khadija. Sai ana saura kwana ɗaya a fara shagalin bikin za su dawo. Sosai mama ta ji daɗi kuma ba musu ta amince. Dan ta san Afnan za ta iya sakewa tare da Khadija, kuma ta san ba za ta bari ta shiga damuwa akan auren Aliyu da Jawahir da ke ta nukurkusar ta ba. Ta ce sai washe gari da safe bayan an gama gaggaisawa, Khadijan za ta fito da direba su biyo su. A ɗauke ta a kai su gidan matar. Da wannan Jabir ya zo ya ɗauki Khadijan suka tafi. Hidima sosai ake ta sha ta kowane ɓangare. Mama yanzu ne take jin za ta aurar. Kuma gashi duka yaranta. Wannan ɗin shine auratarwarta na farko kuma na ƙarshe. Hakan ya sa ta zage akan hidima da shagali. Maƙota da abokan arziki duk an yi gayyata, har da ma dangin na nesa waɗanda aka yi zaman zumunci da su a Safana. Duk sun zo. Amare dai suna gidan wata shuwa da Umman Khadija ta sakar mata kuɗi ba na wasa ba. Take gyara mata yaranta ciki da waje. Ai kuwa suna matuƙar samun kula fiye da tunani. Sun sauya tamkar waɗanda aka yi wa wankan inji. Ko tsakar gidan matar ba ta bari su fita, suna ɗakinta na musamman da take musu gyara. Ko motsi suka yi ƙamshi ne ke tashi jikinsu shar da su. Khadija na iya ƙoƙarinta wajen ganin Afnan ta sake kuma tana cin sa'a. Sai dare ne take kasa bacci tai ta juye-juye. Gefen Jawahir ma suna gyara sosai don yanzu bata sake jin bashi ba. Tun ranar da ta bar shi a hotel bayan ta goge hotunan, bai sake kiranta ba, kuma ta ji daɗin hakan. Hankalinta a kwance an fara hidima da fati tun ana saura sati ɗaya. Ranar Litinin suka bar gidan matar zuwa gidajensu, inda aka shiga santin jikinsu da sauyin da suka samu. Barin ma Afnan da ke cikakkiyar shuwa ce, gashi diri da fari duk ta tara, sai ta zama tamkar wata kulɓa, sai walwali take yi. Jama'a ba sa gajiya da kallonta. A ranar Talata aka zo aka yi mata lalle ja da baƙi da ya sake hawan fatar ta, ta fito fes. Kuma a ranar da daddare ne lefen Aliyu ya iso. Akwatuna ne guda bakwai masu kala-kala daban-daban sun tsaru. Kayan ciki ma masu tsananin kyau da aji, komai a kintace aka yi shi. Da ƙyar suke rufuwa saboda yadda aka cika akwatin, kuma hakan ya yi wa mama daɗi ainun. Babu wanda ya san waye ba kwangilar, kawai iso da kayan aka yi. Tare da manyan matan abokanan Daɗi da maman Farid. Mata ne masu aji ainun, matan da ka gansu kaga kuɗi ya zauna musu. Musamman aka kama musu waje na musamman aka yi musu hidima. Ranar Laraba ne suke da kamu za a yi a wani event center da su Farid suka kama, mata da maza ne. Event ɗin amma na Khadija da Afnan ne kaɗai. Jawahir ma tana can tana shirye-shiryen nata. Abin da zai ƙara baka mamaki, yadda suka yi biris da momi da danginta, komai suna na sun yi kane-kane. Hatta gado da kujeru. Afnan ko kalar su momi bata sani ba. Ita ma ta kawo ido ta zuba musu. ‘Yan uwanta sun yi magana har sun gaji. To yarinya bata bada haɗin kai ba. Ta ya suke tunanin za su samu abin da ya dace? Shi yasa suka zuba ido. Da misalin ƙarfe 5 rana mai make up ta iso. Dama Afnan tana off, don haka hankalinta kwance ta zauna aka shiga cancaɗa mata kwalliyarta. Ta ji da gani. Cikin awanni 2 suka gama, ta saka kaya, aka kafa mata ɗauri. Aka kawo wani ɗan ƙaramin mayafi wanda ya matuƙar shiga da lace ɗin. Aka yafa mata. Ya yi matuƙar zauna mata ɗaurin da aka yi mata da mayafin. Ta yi mugun kyau kamar ka sace ta ka gudu. Kowa ya ganta sai ya sake kallon ta. Haka ta fito, motoci ne aka kawo da suka kwashe jama'a zuwa wurin taron. Wata Mercedes ce baƙa da ke sheƙi aka kawo aka saka Afnan a ciki. Sai da ta zauna ta lura da mutum a gefenta.
Wani irin faɗuwa gaban ta yayi tana jin jininta na tsargawa. Fitinannen ƙamshin shi ya mata kane-kane a hanci. Kasa motsi ta yi ta takure a gefe guda. Da ƙyar ta iya ce mishi ina yini. Tun fitowar ta ya zuba mata dukkanin idanuwan shi ta gilas ɗin motar. Yana sake lumshewa yana buɗewa. Wani irin masifaffen kewarta da ke addabar shi na sake tasowa. Ganin ta yake tamkar tauraruwa ko wani farin wata irin mai haskawan nan tsakanin dararen 14 zuwa 15. Ko da ta shiga motar, ƙamshinta sai da ya so hautsina shi. Ya fitar da shi daga hayyacinsa ya rintsa idanuwa yana sauke numfashi a hankali. Sautin muryarta da ta miƙa mishi gaisuwa ya shige shi ainun. Wani irin kishi ya ji yana taso mishi. Haka za ta ratsa maza tana wannan ƙamshin, tana wannan ɗaukar idon tamkar lu'u-lu'u mafi daraja. Ya kike? Ya amsa a hankali. Alhamdulillahi, ta mayar mishi. Sun ɗauki hanyar tafiya wurin event ɗin, dab da za su isa ta ji saukar hannun shi cikin nata. Daga ita har shi sai da suka ji wani iri. Ta ɗan dago ta kalle shi, ya sakar mata murmushin da ya so narkar da ita. Ai da wani irin sauri ta ɗauke kanta tana ambaton tabarakallah masha Allah. A ranta kowa ya gan shi sai ya sake kallon shi. Farin leshi ne irin na maza a jikin shi da aka yi mishi ɗinki daidai da zamani. Daga 'yar ciki har babbar riga, ya kafa hular da ya ƙara fitar da kyan shi tare da haibar shi. Idanuwan shi wani irin kwarjini ne shimfiɗe a ciki da take jin in ta ci gaba da kallo za ta iya suma. Purse ɗinta ya zare ya buɗe ya zaro wrapper 200 ya zuba mata a ciki har guda uku. Kan ya rufe ya mayar mata daidai sun isa. Fitowa suka yi suka ci karo da Khadija da Jabir, su ma cikin nasu kalar shigar da sun yi mugun kyau. Kamar ka sace su, su Farid da sauran abokanai ne suka shiga gaba. Duka ƙawayen ankonsu iri ɗaya don kusan duk ƙawayen Khadija ne. Nata na school ba su da yawa, kuma a wurin ƙawayen Khadijan suka sayi ankon. Daga decoration ma wurin har shiga amaren ya matuƙar haskawa. Gidajen TV birjik da masu hotuna kala-kala suna ta ɗaukar angwaye da amare. ‘Ya'yan chief ne, dole a haska su, dole gari ya sani. Kamun ya tafi yanda ake so, an yi ɓarin kuɗi, an ci an sha kuma an cashe. A natse komai ke tafiya, sam ba su san abin da Farid ya shirya ba. Sai jin Afnan ta yi MC na kiran babbar ƙawar ango Nanu ta fito ta ba da tarihin ango. Da maka ta ji ta ɗago a hankali ta kalle shi, sai suka haɗa idanuwa. Ido ya limshe mata yana mata alama da kai da ta tashi. A hankali ta miƙe tana tafiya kamar mai tsoron ƙasa har ta isa tsakiyar filin. Ta karɓi mic ɗin ta shiga bada tarihin shi. A hankali tana kallon shi take jero kyawawan halayen shi. Sai sowa ake. A ƙarshe ta rufe da kalamai kaɗai sun yi kaɗan su fasalta girman shi da ƙimar shi a idanuwana da zuciyata. A yanzu a idanuwana shi ɗin mutum ne na musamman wanda yake shine duniyata. Kyawun shi ba iyakar shigar jikin shi da zati haɗe da kyawun haibar shi kaɗai yake ba, har a cikin zuciyata. Bestie na na musamman ne, yana da matsayi na musamman a cikin zuciyata. Na san dukkanmu abu ɗaya ne, muna da alaƙa, amma kuma akwai abin da ba zan iya fasalta shi a cikin harshe na ba. Addu'a ta fata na shine mu kasance tare har a cikin aljanna. Ko da yaushe ni mai biyayya ce a gare shi. Ina matuƙar alfahari da shi. Hawaye ne sosai take yi, wani irin tasowa yana tako a hankali ya iso gabanta, ya riƙo fuskarta cikin hannun shi yana kallon ƙwayar idanuwanta. Nan ya shiga share mata hawayen da ke zubo mata. Ta ɗan ja sheshsheƙa ta saki mic ɗin ya faɗi don ba ta son a ji abin da za ta faɗa. Wallahi Ruhi, kai ne wanda nake matuƙar so. Kai ne kaɗai nake son na ji sautin muryarka cikin maza kuma nake son ka ji tawa. Ina addu'a Yaya Haidar, ka yarda da ni, ina son ka daga baki ɗaya zuciyata. Ina addu'a Allah ya dawwamar da mu a tare duniya da lahira. Dukawa yayi Yana share mata hawayen. Hannayen sarƙafe shi ma bestie ya ba da tarihin bestin shi bayan an buƙaci ya zayyano. A ƙarshe ya kalle ta ya murmushi, ya duka ya kama yatsanta na hagu. Ya fito da wani ƙaramin zobe. Yana tambaye, "Kina son shi?" Kai ta gyaɗa mishi tana ɗan murmushi. Sa mata yayi ta kalla ta ce, "Yayi wa hannun kyau." Ɗan murmushi yayi yana faɗin, "Aminatu, da ke zan ƙare rayuwata insha Allahu. Ƙaunarki a cikin zuciyata take, tare take tafiya da ruhita. Tun haihuwarki a duniya har kawo yanzu babu abin da ya ragu." Rungume shi kawai da duka mutanen wajen sai da suka tafa. Domin duk kafafen yaɗa labarai suna ɗauka. Domin soyayya ce mai matuƙar tsayawa a zuciya, sai tafi ake musu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku.